الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، وأتبعوا الحسنة السيئة تمحها، واستقبلوا مواسم الخيرات بالأعمال الصالحة من ذكر وكثرة تلاوة للقرآن وكثرة الاستغفار، فإن ذلك يمهد لكم لسبيل القبول. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من المقبولين. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa ala, kamar yadda Allah ya yi mana wasiya da jin tsoronsa. Sannan mu yi albishir da shigowar watan Ramadan wanda muke fuskantarsa ko gobe ko jibi insha Allah. Wannan wata, wata ne wanda musulmi dole murna da zuwansa, saboda wata ne na ayyukan imani, kuma Allah ya ƙawata son imani a cikin zukatan muminai. Walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum. Sai dai Allah ya soyar da imani a gare ku, ya ƙawata shi a cikin zukatanku. Saboda haka san shigowar watan Ramadan so ne ga imani wanda Allah ya sanya shi a cikin zukatan muminai. Muna roƙon Allah ya cika mana imani. Daga cikin abin da ya gabata na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yi ma al'ummarsa albishir da shigowar watan Ramadan, kamar yadda Abu Huraira ya ruwaito, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi masahabbansa bishara da shigowar watan Ramadan, ya ce: "Watan Ramadan ya zo muku, wata mai albarka, wata da Allah ya wajabta muku azumi a cikinsa. Ana buɗe ƙofofin aljanna, ana rufe ƙofofin wuta, ana ɗaure kangararrun shaiɗanu a cikinsa. A cikinsa akwai dare wanda ya fi wato wata 1000, wanda duk aka haramta masa alkhairin wannan dare, hakika wannan shine taɓaɓɓe haramtacce." Imamu Ahmad da Ishaq suka ruwaito shi. Wannan shine asali da musulmi suka kasance suna yi ma juna barka da albishir da shigowar watan Ramadan. To, abin da ya wajaba gare mu shine mu san irin shirin da za mu na shigar wannan wata mai albarka, watan alkhairi, wanda da yawa daga cikin waɗanda muka azumci watan wata da su a shekara, muka azumci watan Ramadana da su a baɗi, a bara, yau yanzu suna ƙarƙashin ƙasa. Tsakaninsu da abin da suke so an sha makance, ba su da damar su sake wannan azumi, sai dai kuma abin da suka ƙaddamar da kuma abin da suka bari na baya na kyawawan ayyuka da zai rinka kaiwa ya zuwa gare su. To don haka ya wajaba mu amfani da damar da muke da ita, domin da yawa mutumin da yake ƙaunar ya cika da mutum da yake fuskantar wuni, sai kaga kafin wunin ya ƙare Allah ya ɗauki ransa. Da yawa wanda yake ƙaunar kaiwa gobe, kafin gari ya waye ba zai riski wannan wayewar garin ba. To abin da yake gabanmu na wannan wata, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya riskar da mu wannan wata, kuma ya riskar da mu alkhairin da ke cikinsa. Daga cikin muhimman abubuwan da ya wajaba mu yi na yin shimfiɗa na kuma fuskantar wannan wata shine yawan neman gafara Allah, yawan istighfari, domin ya tabbata daga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buɗe ayyukan ibada da neman gafara Allah. Hikimar da ke cikin wannan shine idan mutum ya nemi gafara Allah, Allah zai rufe tasirin zunubai a kansa da akan ayyukansa. Daga cikin mummunan tasirin zunubai da suke yi ma mutum shine suna sanya shi ya yi nauyi wajen aikata ɗa'a, ya yi gaggawa wajen aikata saɓo. Don haka idan ya samu dacewa da istighfari da Allah ya karɓa, sai Allah ya sauwaƙe masa yin ɗa'a, ya sauwaƙe masa nisantar saɓo, sai ya zamanto haske akan haske. Domin ɗabi'ar watan Ramadan yana sauƙaƙe ma mutum ya ayyukan ɗa'a, shine ma'anar buɗe ƙofofin aljanna, yana kuma nauyayar masa ayyukan saɓo, shine rufe ƙofofin wuta. Don haka mu yawaita istighfari, musamman gab da shigowar wannan wata. Daga cikin abubuwan da ya wajaba mu yi shine Wato duban wata, wannan yana daga cikin farillan kifaya. Duk da an kafa kwamiti ta duban wata, wanda mun san farillar kifaya, idan waɗansu suka ɗauke ma al'umma, to nauyin ya faɗi akan kowa. To amma mu yi bakin ƙoƙarinmu, domin sunna ce ta musulmi, kamar yadda Abdullahi bin Umar ya ce mutane sun fita duban wata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya nuna haka al'adar musulmi suke, haka al'adar musulmi take. Don haka kada mu sake. Kuma idan muka samu, duk wanda ya samu bayanin ganin wata, ya sanar da wato hukumomin da aka sanya, masu unguwanni ko dagaci ko hakimi ko kuma jami'an wannan kwamiti, ko ya sanar da wannan masallaci, ya sanar da ɗaya daga cikin jami'an wannan masallaci, domin abu ne wannan aiki ne wanda yake ya rataya da ɗa'ar musulmi baki ɗaya. Sannan idan aka tabbatar da ganin wata, wajibi mutum ya karɓi sanarwar da aka sanar daga jagororin addinin musulunci na wannan al'umma tamu, shine sarkin musulmi da sarakunan da suka karɓi tuta daga shehu, waɗanda suke sanar da cewar wannan a ibada lokaci yayi. Dama daga cikin wajiban shugabanni na musulunci, sarakunan musulunci, shine tsayar musu da lokutan ibadarsu na azumi da idi da tsayuwa Arafa da babbar sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azuminku ranar da kuke yin azumi ne, saukewar shan ruwanku ranar da kuke shan ruwa ne, yankan ku layyanku ya ranar da kuke yin layya ne. Wato mutum ko wata ƙungiya ba sa ware kansu su ce su lokacin da za su yi azumi daban da na sauran al'umma. Abu ne wanda ya shafi al'umma ga baki ɗaya ƙarƙashin shugabancin sarakunan musulunci. Don haka wajibi ne a yi ɗa'a a gare su. Idan aka yi ɗa'a a gare su, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, falakum wa lahum, kuna da ladan ɗa'a a gare su, su ma kuma suna da ladan yin daidai. Idan kuma suka yi kuskure, falakum wa alaihim, ku kuna da ladan kun yi ɗa'a a gare su, su kuma suna da laifin kuskuren da suka yi da saken da suka yi wajen tabbatar da daidai. To sannan shi sha'anin watan Ramadan da watan babbar sallah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sa nukusan. Ma'anar ba sa nukusan, ko da al'umma in dai suka yi ƙoƙarin su wajen duban ganin watan suka kuskure masa, to yana nan a matsayin watan. Da za a yi kuskure a azumci ɗaya ga cikin watan Ramadan, ya zamanto ta dace da 30 ga watan Sha'aban ne a hakikanin al'amari, to a wajen Allah 1 ga watan Ramadan take. Haka zalika da za a yi sauke azumi a ranar 29, ya zamanto wannan ranar ta zamanto ba ita ce 1 ga watan Shawwal ba, bal 30 ce ga watan Ramadan, a wajen Allah 1 ce ga watan Shawwal. Shine abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shahara idin la yanqusan, Ramadan wa Dhulhijja. Saboda haka mi koyi, mi riko da sunnan Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma yana da muhimmanci mu san wannan ibadar, hukunce hukuncenta na larura wadda ya wajaba mu kiyaye. Mu kiyaye kanmu daga ci da sha da dukkan abin da yake na sha'awa daga hudowa alfijir zuwa faduwar rana. Hudowar alfijir ana sanin sa ne da bayyanar haske wanda yake tafiya daga kudu zuwa arewa yake ɗagowa, ba wanda yake a can ƙarshen dare yake tashi daga ƙasa zuwa sama ba. To idan malamai sun yi ijma'i na wannan zamani cewa za a yi amfani da bayanin lokutan kalanda wanda aka sanya, mutane su yi amfani da waɗannan kalandoji. Akwai kalandar Majalisul Ulama, akwai kalandar Jama'atu Nasrul Islam, akwai kalandar Hukumar Shari'a ta Jihar Kano, sannan akwai agoguna waɗanda suke suna bayyana lokutan sallah da kuma abubuwa app app a cikin waya wanda suna bayyana lokutan sallah. To su ma ko da za a yi amfani da su, a linka ihtiyati. Idan an sanya lokacin alfijir ƙarfe 5 da minti 20 ne, to kai tsantseni tun ƙarfe 5 da kwata ka kame daga cin abinci, saboda ihtiyati ga ibada abin nema ne. Kuma musamman waɗannan lissafe-lissafe da ake a cikin kalanda, ba wanda yake da daidai 100%. Su kansu suna cewa ko ka ƙara ko ka rage da minti 4 ko 3 zuwa 5. Saboda haka ai ihtiyati. Jama'a, kada a rinka kula da asali shine kiran sallah na ladanai alama ce na lokacin da za a kama baki.
Da lokacin da za a sha ruwa. To amma wajen sallar asuba, saboda rudani da ake samu, waɗansu masallatai suna ganin as-salatu khairun minan nawm a tsakiyar dare ake yi, bayan kuma abin da yake shine mafi rinjaye a bisa fahimtar malamai, as-salatu khairun minan nawm ana yin ta ne lokacin hudowa alfijir. To waɗansu suna shiga cikin rudani dangane da wannan. Don haka maganin wannan rudani, a rinka amfani da agoguna da irin lokacin sallah da yake cikin wayoyi ga masu waya. Sannan kuma ladanai su rinka kula da abin da yake shine mafi rinjaye a maganar malamai na yadda za su rinka yin kiran sallan as-salatu khairun minan naw. Sannan wajen faduwar rana, shi ma a rinka ihtiyati da lokutan sallah, duk da yake yawanci na faduwar rana kusan lokacin yana kasancewar bisa waɗanda duk suka yi la'akari da lokutan da ake faɗa a kalanda da agogo da kuma haƙiƙanin faɗuwar rana, matafiya shaida ne kan cewar da wuya ake samun saɓani a wannan. Amma shi ma babu laifi a ihtiyati idan aka ce ga lokacin, a ɗan jinkirta da minti 2, minti 3 domin a tabbatar da faɗuwar rana. Duk da yake asali ba a so a jinkirta buɗe baki, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga al'ummata ba za su gushe ba cikin alheri matsawar sun jinkirta sahur, sun gaggauta buɗe baki. Jinkirta buɗe baki har sai duhun dare ya yi, wannan yana daga cikin sunnar, yana daga cikin tafarkin ahlul kitab da tafarkin yan bid'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa ghabat ash-shams faqad aftara as-sa'im." Idan dare ya fuskanto daga nan, wato daga gabas, wuni ya juya baya daga nan, daga yamma, kuma rana ta faɗi, wato shine kaskon rana na sama ya zamanto ya faɗa ƙarƙashin ƙasa ba a ganinsa, to lokacin buɗe bakin mai azumi ya yi. Saboda haka mu san waɗannan hukunce-hukunce, mu nisanci abubuwa da suke karya azumi, musamman a cikin wannan zamani, abubuwa masu motsa sha'awa wanda za su sa samari musamman da mata ya zamanto suna yin hirace-hirace wanda za su sanya su su motsa musu sha'awarsu har su kai ya zuwa ga ɓata azuminsu. Mu sani duk wanda ya fitar da, wato duk wanda ya yi inzali ta hanyar yin wata mu'amala da jikinsa, ko da yin hira, ko da kalle-kalle, wannan wajibi ne bayan ya rama azumin sai ya yi kafarar azumi 60. Saboda haka a guji abin da yake zai bata wannan ibada. Sa'id ibn al-Musayyib, ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai, yana cewa duk wanda ya ganganta shan azumi a cikin rana ta Ramadan ba zai taɓa rama wannan ranar ba, ko da ya yi azumin shekara, ko da ya yi azumin rayuwarsa baki ɗaya. Domin Ramadan, kowane Ramadan ɗaya ne. Da haka ba za ka taɓa samun, in ka kuskure Ramadan guda ɗaya, ba za ka taɓa samun wannan Ramadan ɗin ba. Shi yasa ramuwa da aka ce mutum ya yi da kafara, don wannan kafarar ta zamanto ana ƙaunar ta rufe masa wannan asarar da ya yi, amma ya samu daidai abin da ya rasa, wannan ba zai taɓa samu ba ko da ya rayuwarsa gabaki ɗaya. Allah ya kiyashe mu da taɓewa. Sannan mu kiyaye, mu kula da sunnoni. Yin sahur yana da muhimmanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bambancin azumin mu da azumin ahlul kitab shine yin sahur. Yin sahur ɗin nan sunna ne, kuma ana so a ga a jinkirta shi har sai kusa da hudowa alfijir, kamar minti 15 kafin kiran sallah. Domin kamar yadda wani daga cikin sahabbai, Zaid ibn Thabit, ya ce mun yi sahur tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan muka tashi muka yi sallar asuba. Aka ce nawa ne gwargwadon tsakanin wannan? Ya ce gwargwadon yadda mutum zai karanta aya 50, wato shine kamar gwargwadon minti 10 zuwa 15. Saboda haka a kiyaye wannan musamman, wato kuma yana da kyau kamar yadda malaman hikima, kamar yadda wato masu hikimar sha'anin tasarrufin fannin abinci suka nuna, abinci wanda yake ba mai sauƙin narkewa a cikin ciki ba, abinci wanda yake mai nauyi, yana da kyau a yi sahur da shi saboda zai taimaka ma mutum. Kuma yana da kyau lalle a cikin dare a yawaita shan ruwa, saboda wannan azumi muna fuskantarsa a lokacin tsananin zafi. Muna roƙon Allah ya yassare mana, Allah ya sauwaƙe mana, ya yaye mana tsanani dukkaninsa. A yawaita shan ruwa musamman a cikin dare, domin jiki yana buƙata, abin da jiki yake buƙata kenan. Allah Maɗaukakin sarki ba so yake ya halakar da mu ba, ba so yake ya tsananta mana ba. Allah nufinsa shine ya tsarkake mu, ya cika ni'imarsa a gare mu, Da shar'anta mana ayyuka na ibada wanda za su ba mu tsarkin zuciya, su kusantar da mu ya zuwa ga yardarsa, su nisantar da mu daga wato su nisantar da mu daga tarkon shaidan, daga hanyoyin shiga wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka kada mu ce za mu tsananta ma kanmu, mu azabtar da kanmu. Allah baya nufin ya mana azaba. Daga cikin abubuwan da ya wajaba mu yi a cikin wannan wata, daga cikin sunnoni da wato lalle mu riƙe su na shiri na shigowar wannan azumi, shine wato abubuwa na ihsani ga bayin Allah. Domin ihsani ga bayin Allah, musamman wato waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su suka zamanto ma'abutan, wato ma'abutan falala, ma'abutan yalwa arziki, ahlud dufur, shine wato su ciyar da abinci domin taimaka ma mutane su tanadi na yin wannan ibada. Domin yin wannan bayan sadaka ce wadda Allah yake rubanya ladanta a cikin watan Ramadan, sannan bayan wannan kuma wato akwai taimaka ma juna akan ayyukan nagarta da ayyukan tsoron Allah. Musamman ya kamata a dubi dangi da makwabta da mabukata, marayu da iyayensu, domin a isar da abubuwan wato masarufi ya zuwa gare su. Domin wannan yana daga cikin kyawawan ayyuka da mutum zai zamanto ya yi azumi ba guda ɗaya ba, bal ya yi azumi na mutane tili. Domin duk wanda ya yi ba da buɗe baki ga mai azumi, to yana da ladan azuminsa ba tare da an ɗauko an ba shi alakoro daga ladan mai azumin ba na asali. Za a ba shi ne daga cikin falalar Allah, domin Allah mai yalwar falala ne. Haka zalika wato masu sayar da kayan masarufi, 'yan kasuwa, su sauƙaƙa ma bayin Allah, domin kada su ɗauki al'adar cewar lokacin wato azumi ya zo, lokacin da za a ƙara hauhawar farashin kaya. Wato abin kunya ne gare mu mu musulmi, mu ga a lokacin da lokutan idin waɗanda ba musulmi ba idan ya zo suna karya farashin kaya, kamar yadda yake faruwa a ƙasashe waɗanda suke ba na musulmi ba. Idan lokacin Kirsimeti ya zo, sai a karya farashin kaya domin ciniki zai zo da yawa, kuma domin su sauƙaƙa ma 'yan uwansu. To mu kuma wai lokacin da Allah ya yi mana alkawarin alkhairai masu yawa da ninka aiki, sai kuma a lokacin nan sai mu, saboda wato rashin hangen nesa, sai mu rinka ganin yawan ribar da za mu samu. Mun buga lissafi, mun ɗauka cewa idan muka samu in muka samu riba mai wato fiye da yadda muka fi samu, ga kuma ciniki ya zo, wannan zai sa abin da zai shigo mana cinikin da za mu ya ƙara yawa. Muna kallon yawan, ba ma kallon albarka. Albarka kuwa ita aka nuna mana ita ce, ba yawan abin da aka samu ba, ba yawan nairorin da suka shigo cikin akawun ɗinka shine ba, bal yawan albarkar da ka samu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, ya ce Allah ya ji kan mutum, Allah ya ji kan bawa mai sauƙi wajen siya, mai sauƙi wajen sayarwa. Sauƙi ɗin nan shine kar ka tsawwala wajen farashi, kai ma kuma mai siya kar ka tsawwala wajen neman sai ka ɗauka kamar wato ka ɗauki abin da yake na kyauta. Saboda haka waɗannan duk abubuwa ne waɗanda ya wajaba mu kula da su a waɗannan kwanaki. Sannan mu yawaita addu'a kan Allah ya mana taufiki, kuma Allah ya sa mu azumin nan cikin kwanciyar hankali. Musamman yanzu za mu fuskanci wannan azumi. Wannan azumi da za mu yi shi ne azumin da za mu yi inda rai da lafiya, wanda kafin wani ya zo za a yi zaɓe, wanda za a samu canjin gwamnati, wanda gagarumin al'amari ne a cikin al'ummarmu saboda muhimmancin shugabanci a cikin al'ummarmu. Mu yawaita addu'a kan Allah Maɗaukakin sarki ya sa zaɓen da za a yi wanda zai zo ya zamanto an yi shi lafiya, kuma Allah ya ba mu shugabanni na gari. Kada a ba mu, mu roƙi Allah ya zaɓan mana wato fiyayyu masu alheri a cikin al'ummarmu, ba waɗanda suke su ne mafi sharri a sharare a cikin al'ummar ba su zamanto shugabanninmu. Wannan ita ce damar da muke da ita ta Ramadan, wadda ba za mu sake samun ta ba kafin wato kafin a yi zaɓe. Sannan mu yawaita addu'a kan Allah ya ba mu aminci, domin 'yan ta'adda suna nan watsatsu waɗanda suke sun ɗauki makami, sun samu ɗamsul basirati, sun samu taɓewa, sun zamanto rundunar shaiɗan, wai ba lokacin da suke neman su kai hari ga musulmi in ba lokacin Ramadan ba. Muna roƙon, mu roƙi Allah, Allah ya karya lagonsu, Allah ya dakusar da kaifinsu, Allah ya tarwatsa aniyarsu. Kuma 'yan uwanmu wanda aka kama su ribatattu a hannun waɗanda suke masu garkuwa da mutane maɓarnata, musamman waɗanda suka yi akan jirgin ƙasan da ya wuce, wanda mun rasa da yawa daga cikin 'yan uwanmu, waɗansu kuma har yanzu suna tsare tare da waɗannan maɓarnata. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙwato su, Allah ya kuɓutar da su daga hannun waɗannan azzalumai, Allah ya sanya musu majibinci daga gare shi, Allah ya sanya musu mataimaka daga gare shi. Sannan mu yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kyakkyawar shimfiɗa ce ta neman samun dacewa da ayyukan alkhairi, musamman a lokuta masu alkhairi, lokacin shigan watan Ramadan. Yau 29 ga wannan wata, kuma yau Juma'a. Don haka mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya umarce mu, ya ce: "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقنا من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلنا من خطايانا بالماء والثلج والبرد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، ووفقنا فيه للصيام والقيام على الوجه الذي يرضيك عنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا، واشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وانصرنا على من عادانا، واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم فرج عن إخواننا المحجوزين لدى الظالمين. اللهم فرج عنهم يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل لهم من لدنك وليا، واجعل لهم من لدنك نصيرا. اللهم عليك بطوائف البغي والعدوان الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم اجعلهم أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في أهل الخير والصلاح، ووفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد يا أرحم الراحمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.